Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da taskar al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwanaki 6 kafin ɗaurin aurenta wutar lantarki ta zama ajalinta. Duk da kasancewar wani abin al'ajabi ya faru kafin hakan, amma ku biyo mu. Fatima Abubakar Hassan mai shekaru 30 da haihuwa ta kasance cike da farin ciki da annashuwa, kuma tana da dalilin hakan. Dalilin kuwa shine an kammala shiri tsaf, rana kawai ake jira a ɗaura mata aure da tsohon saurayinta Ibrahim Musa, wanda aka fi sani da Baban Abba, mai shekaru 40 da haihuwa. Za ta auri Baban Abba wanda ya neme ta tun tana budurwa shekara 10 da suka wuce ne, bayan da tsohon mijinta wanda ta haifi 'ya'ya biyu mace da namiji da shi ya sake ta. Sai dai kuma masu yin magana kan ce ana bikin duniya ake ta ƙiyama. Shaura kwana 6 ɗaura auren tsautsayi ya gifta, wutar lantarki ta yi sanadiyar mutuwar amaryar wacce ke zaune a unguwar Rogo a Jos, babban birnin jihar Filato. Allah ya gafarta mata, amin. To jama'a, kun ga yadda ƙaddara take kasancewa, wato kana naka Allah na nashi, kuma ko ba komi ai dama an daɗe da faɗin cewa matar mutum kabarinsa, wato haka zalika idan ƙasar ajali ta yi kira ko fa ina ne sai ka kai kanka da kanka. Wato idan kun fahimci kan wannan abin al'ajabi kai tsaye, wato saurayi ne da budurwa wanda suka share soyayya matuƙar soyayya, amma kuma sai wani tsautsayi ya gifta wanda bai kai su ga aure ba, mai rabo ya zo ya ɗauke wannan mata wacce ta kasance mai shekara 30 a duniya. Kasancewar haka dai suka je suka zauna da wancan wato mijin nata har suka samu rabon 'ya'ya guda biyu mace da namiji, wanda bisani lokacin zaman nasu ya ƙare, mai rabo ya raba, ƙarshe dai suka rabu. Haka zalika wancan tsohon saurayi nata wanda ya neme ta shekara 10 baya bai haƙura ba, hakan ne ba shi dama ƙara neman zawarcin wannan baiwar Allah. Daga kuma bisani aka daidaita aka sa ranar aure, wanda shine dama zaɓinta na asali, wanda ta cika da murna da farin ciki, tana annashuwa da zumuɗin tamkar ta janyo wannan rana da za a ɗaura auren su. Kwatsam ana haka shaura kwana 6 ɗaura auren, kawai sai tsautsayi ya gifta, wutar lantarki ta ja ta, ta yi mata mummunan ja da ta zama sanadiyar barinta duniya. Wannan dai ko ba komi Allah ya yi ba zai aure ta a cikin wannan duniya ba, kuma ba matarsa ba ce, ba ta rubuce a cikin littafin ƙaddararsa. Don haka Allah yake ikonsa dukkan lokacin da ya so kuma ya buƙata, babu mai tambayarsa ko tuhumarsa. Yanzu dai ango yana cikin alhini da jimamin rashin amaryarsa, yayin da kuma amarya ubangijinta ya kira ta gare ta ta bar 'yan marayunta guda biyu, wanda wancan tsohon mijin nata shine uban 'ya'yan nata. Allah Ubangiji ya ji kanta ya rahamshe ta ya kuma sa aljanna makoma gare ta, waɗanda kuma ta bari Allah ya raya su ya kuma ba su haƙuri da juriyar rashin mahaifiyarsu, ya raya su a bisa sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a bisa tafarkin addinin Islama, ya kuma sa masu taimakon addini ne. Allah Ubangiji ya yafe mata kurakuranta, shi kuma mijin da ya so ya aure ta Allah ya bashi wata madadinta.